Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu zo mu have wannan open discussion daga ƙasar Ghana, wato economic crisis, economy ya yi so tight, abubuwa ya yi tsada, duniya gaba daidai ana da wannan economic wato difficulties. Amma na Ghana na wasu experts suka ce wai ya yi wari, wai abin nan ya bari rayuwa na yi ma mutane wuya. To akwai wani bawan Allah kuma mai suna wato Mr. Sadiq, bawan Allah na Malam Sadiq yana nan daga Ghana, ya join mu cikin wannan discussion. Wannan kuma open discussion ne, bi ma'ana ka faɗi, na faɗi, ya faɗi, sun faɗi, mun faɗi. In kana da wani take, wani maganar kake son ka yi ne, ka yi kira Kibla FM ka zo ka faɗi. Wasu sun ce wa shugaban ƙasar ne ya sauka, His Excellency President Nana Akufo-Addo, wai sauka mulki na, wai ya fail, wai delivering nan bai deliver kan promises nan ba, suka ce sauka. Za mu ma Malam Sadiq sallama yanzu nan ya so mu ci gaba. Salamu alaikum, Malam Sadiq, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam, Dr. Fuad.
Ina gajiya, ya kake, ya Alhamdulillah.
Da fatan kana lafiya. Wallahi alhamdulillah, Dr. Fuad.
Beautiful. Kuma ina ce daga Ghana kuma wannan crisis na ka kuma ka sha dai kaɗan, domin wa kowa wa ko dabba ma da cikin Ghana sun suma ya san gari ya zafi. Haka ne ko?
Hey, Dr. Fuad, ai abin na gaya maka ba sauƙi ba ne.
Ba wasa ba ne. To bari mu have wannan discussion tun da ya so mu shiga cikin. Eh, ko dabba ne ko sun suke cikin Ghana ya san gari ana jin wuya. Na'am. Ghana na tafasa, Malam Sadiq.
Tafasa ne.
Mu je straight away.
Na'am.
Cikin wannan discussion ga. Mutane da ke Ghana, wai kayayyakin abinci, alama na farko kenan da za ka gane kamar economy ya ƙarfi. Wani ka shiga kasuwan da ka je ka sai abinci, kuɗin da da kake siye abinci buhu ɗaya ka cika, wai yanzu da annunka za ka riƙa abincin ka kawo gida. Sa'an nan kuma wurin mai da ake siye a sa ma mota, wai wurin kuma daga Ghana mutane da dama sun aje motocinsu gida domin ba su yawa. Waɗanda kuma suke run businesses, wai customers ba su su afford kayansu, sannan kuma kayan da suka so nan kuma ba su su kuma su sayar shi at a discount. Example da na bayar da zu kafin mu soma wannan tattaunawan ga, ina duban wani clip ne da Al Jazeera suka share, wata mata ne cikin kasuwa daga Ghana, ta zo ta sai kayayyakin abinci, ta zo ta saya wurin mai sayar da kifi, ta ce tana son ta siya kifi 8 Ghana cedi. Ta nuna kifin nan, mai sai da kifin ta ce wannan kifin ga 16 Ghana cedi ne. Ta ce no, nan ke sai kullum kuma 8 nake biya. Ta ce yanzu kuɗin shi 16. Matan nan magananta ne ya nuna cewa kaman kifi kawai ya double in price kenan. To wannan irin wannan situation ga dole dai abincin da za a je kan table ma iyali su ci ya zama aiki. Ina son ka buɗe muna wani situation Ghana take ciki yanzu nan, ka kuma wurin kake, wannan abin da muke ji da muka gani, a shin haka nan magana yake ko dai a'a wasu sun ce wai siyasa ne, wai politics ne, maganan cewa ya sauka ne, wai politics ne? Na pass over to you, muna jin kan Kibla FM, Malam Sadiq.
To, salamu alaikum, Dr. Fuad.
Wa salam.
Wallahi tallahi ni ganau ne ba jiyau ba, tunda dai Ghana muke mu ma. Wallahi Ghana yanzu kusan ba mu sani ba muna lahira ne ko muna duniya ne, saboda yadda situation ne yake. Wallahi ba sauƙi ba ne. Wallahi I can tell you kaman kusan ni though they have not been to, amma statistics na gwadawa ya yi two ways namu. Wallahi inflation rate nan ya yi two ways. Kaga musamman iri na ni a private school nake run, na run private school ne. To muna dafa canteen abincin yara kullum wanda za mu tafi yara da shi, so ni na san komai da komai. Wallahi kar ka yi wani tantama, ka san ana iya yi kari at least 10%, 5% ma, wannan is not normal o. Amma wallahi Ghana yanzu ana iya yi kari more than 100%. Na rantse da Allah. Within 2 weeks akwai shinkafan da ke sai wadda ba wai shine ma the best on the market ba, muna sayan shi 350 cedis. Mai mun saye shi 650 cedis. Amma last week ga zuwa yanzu, shinkafan, ka samu shinkafan ma aiki ne, da 600 Ghana cedi ba ka samu, Dr. Fuad. Ba ka samu. It is scarce. Samun shi ma aiki ne, kuma ya yi tsada, ko mutane na hoard ne yanzu saboda abin. Kaga kuma me shi na tsoro ya fito ya sayar da kayan duka, saboda kana sayar kayan nan, wallahi ba ka yi ka kuma sake sayan sabo, wallahi. Mutane na cikin wani situation da ba yanda za ka yi. Wallahi isa in ka je ka sayi kaya yau, in gobe za ka kasuwa, dole ne ka kara wani abu. In ba haka ba, ba ka yi ka sai. Kullum kana ka sai abu, wallahi within few minutes sai a ce wai an kuma kara. Wan ba kaman gari ya waye kai ba. Within some few minutes za ka koma kasuwa, wallahi kaya ya kuma karu. Kaga kuma akwai abubuwan da su ake amfani da su yau da gobe, kuma wannan abubuwan gaba ɗaya su abin ya affect. Currency mun nan ya depreciate ne, ya weaken to level da baka tsammani.
Ghana Gaskiya ne, wai duniya ma shine the bottom of the list cikin currencies yanzu ya drop so much in value.
Kamin NPP government su hau, su zo kan power, she cedi na sell $1 to 5.50 pesewas, 5 cedis 50 pesewas. Amma ka imagine yanzu kamin ka samu, it's not easy o. Yanzu $1 is equivalent to 13 to 14 Ghana cedis. Ka duba increment nan.
More than double.
Hai.
100 something percent. Na'am.
So ya bari kaga kuma sun zo muna da promises, especially vice president in Ghana. Shi dama economist ne, to kan wannan suka saya suka zo suna magana lokacin da shi John Mahama zai zo mulki, akwai wani da yana kiran shi Mills. To suka zo lokacin da Mahama ke mulki kenan, suka zo kan campaign, ai lokacin da Mills za shi $1 1 cedi ne, lokacin Kufuor, su kuma NPP ne, amma tsohon shugaban kasansu, 1 cedi $1 ne. Gashi nan John Mahama ya zo, abin ya kai 5 cedis. Su suna zuwa sun arrest dollar nan, na use word da ya use where he will arrest the dollar, in ji shi.
Kama dollar
abin da kenan. Shi kenan sun stabilizing shi.
Yeah, ita bari.
To amma can you imagine gashi inda muka kai, kuma yanzu mutanen gana da wurin 2 years kuma fa. So ina za mun ga? So they have failed woefully.
Wallahi. Malam Siddiq, ga wani tambayan da zan miko maka da kuma waɗanda ke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wasu sun ce kaman wai duniya duka ana fuskantar wannan matsalan ga. Amma me yasa daga Ghana ake so a paint shi kamar it's something different, wani abu ne da yake Ghana kawai yake faruwa, bai faruwa wasu wurare? Wasu tun da yana faruwa wasu wuraren nan, ya kamata a exempt wannan blame nan, a kada diba shi kan shoulders na government nan, wai domin wannan nan ba just ba ne. Me za ka gama wannan mutane nan?
Wai, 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 abin da zan gaya ma wannan mutanen shine ba su san reality abin da ke tafiya ba. Kaga excuses in government ga yayi yawa. Kar ka manta lokacin COVID an yi abin nan, duniya duka an dan samu wani matsala, mutanen ga sun blame economy nan duka kan COVID. Ya zo as a government ka yi 4 years, ka zo ka make promises kaman production mu ya yi low. Lokacin da suke campaign sun zo mana da maganganun su sun boost productivity, sun make sure abin da dai za mu ci mu rayu da shi, at least we should be able to produce it, wanda shi zai rage inflation, amma sun fail. So at the end of the day, incompetence su ne shi ya kawo muna waɗannan abubuwa. Inda sun iya sun tackle, 6 years kenan za ka kasa tackling just local consumption da muke yi. Har yanzu we import more than we export as a country. At the end of the day, ba ka iya kallaka ma fadan da ake yi Ukraine. We have lands da zai iya produce abubuwan da muke buƙata duka. Wallahi Ghana ko kan hanya Za ka wulga abu dai ba coal tar ba ne, wallahi zai iya sirowa, saboda we have fertile lands.
Eh, gaskiya ne.
Ya za ka doki economy ka, ka je kana jingina ma wani gari wanda yana Europe, wurin kai kake son alkama da menene da grains, wanda mu nan we have been blessed with arable lands da kowane iri abu ne mun iya mu samu. Me ya kai ka zo kai kana dibiyawa? So countries da kaga za su yi wannan magana duka, they are incompetent. Ai ba Ghana kadai ba ne, ga countries dai na kewaye da mu, me yasa ne su ba su experience waɗannan?
Good point.
Wallahi Dr. Fuad, in dai mu nan kuma ne Ghana, sorry, yawanci a tawayen da suke yan a mutu a mutun NPP, wallahi da yawa yanzu sun ga abin it is too much.
Su da kansu su bi ma'ana wannan na gwada kamar ba siyasa ba ne, domin tun da mutane su da kansu sun fara realize kamar abin nan.
Wallahi it is too much. A'a, ba siyasa bane. Ba siyasa bane.
Okay.
Wallahi ba siyasa ba ne.
Ba siyasa bane.
Ghanaians are suffering. Ghanaians are suffering indeed. Ghanaians are really suffering. In ka duba demonstration da aka yi, wallahi Ghanaians suka fito en masse.
Ai, za mu zo mu kai wurin nan.
I wish kuma sai mun hold wani shi.
Za mu kai wurin demonstration.
I wish kuma sai mun hold wani.
Ina so mu saura wurin abinci ne. Mun zo wurin na wurin wannan demonstration na mun zo wurin na, amma wurin shanin abincin na, kaga ni da kaina da matan nan take Na'am.
Dr. Fuad, magana abincin nan. Dr. Fuad, maganan matan nan ina ga ya dan kwana 2 ma kenan. Wallahi abin ya wuce duk tunanin mutum.
Sai sa yanzu da nata ta gwada ka ya over double nan, yanzu ya triple ma kenan kuriya.
Wallahi, tsadar rayuwar nan. Triple ne, triple ne o. Kuma triple nan each and every blessed day, each and every blessed day, wallahi kaya na karuwa ne. Ba maganan ma ya saura, ba maganan maintain ya maintain ba ne kullum. Kaga kullum in da ka je kasuwa, wallahi shi dai ka riƙa kuɗin da ya fi ƙarfin kuɗinka. Wallahi ba ka yi ka sai. Ba ka yi ka sai. So ba maganan a party kaza ko talaka dai yanzu shi magana yanzu ba ka yi ka riƙa kuɗi raw cash, kullum yana value shi na zuwa kasa ne. In ba dai asset ka siye ba, wallahi kuɗin duka bai da value. 10 million ka, 1000 Ghana cedi ka jiya, yau ba shi ba saboda in ka je value shi ya rage, bai sai abin da ka siye jiya. Cement bag wanda one month ago ana sayan shi 50 cedis, yanzu haka cement bag jiya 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 85 Ghana cedis. Imagine. Within a month oh. Within a month.
That's
So it's kuma ya kowane ɓangare, kowane every sphere of life abin ya shafi, ba wai abincin kaɗai ba ne. Wallahi ko menene gane yanzu bai tabuwa. Yanzu ya zo ya zama wa mutane ma normal. Kaga mai petrol, can you imagine a liter of petrol na sell 16 Ghana cedis a liter? Da akwai wasu da wani da muke muhawara da shi from Nigeria yake ce min petrol ya kai 300 wanga suna, na ce kai ai ku wasan yara ake muku, 300 naira, hawa ka zo Ghana, Ghana ake sayar da litan petrol 16 Ghana cedis. This is abnormal. Wallahi it is abnormal.
Bi ma'ana na sarai wannan gas nan 16 Ghana now, that's about $1 US dollars kenan ko $1.
Eh, kuma inda ba don dolan ya faɗi ba misali, cedin ya faɗi ba misali, da that means wurin mu doke shi at least wurin $2 ko wani abu kenan zaka sai lita guda wo.
Wow, wannan that's expensive.
Zaka sai lita guda.
That's expensive. Domin ka duba wannan abin da kake faɗi wanga, it's ba sauƙi ba ne, domin ƙasar ne da yake mutane da dama suna dabara ne suke rayuwarsu, sai ka kawo musu irin wanga expenses.
Sam, sam, sam.
Gaskiya it's not easy. Domin kaga abin da yasa ni na firgita ma, wannan liran da kake faɗi wannan bai kai 1 gallon ba.
Ka gani.
Bai kai 1 gallon ba, domin wannan 1 liter na yana make 0.26 of a gallon.
Ka gani.
Ka gane? Shi yasa bi ma'ana gas prices da ake biyan Ghana nan ya kusa ya fi ma na wasu advanced garu kama tsada.
Wurin times 4 kenan ko times 5.
That's exactly in dai ka je, in ka je to the gallon da yake mu na America.
In da ka Running shi.
Eh, a America muna use gallon. Shi yasa in da ka je gallon nan, ka gan kama abin nan ka yi shi kaman In ka je four times ana biyan, Ghanaians na biyan kaman $4 kenan per gallon.
Kai, kai, Eh, kuma haka muke biya.
Ka gani? Ka gani, that's crazy. Kuma wanga 4 gallon, $4 per gallon ga majority of Ghanaians ba su samu wannan kuɗin ga per day.
Haka muke biya.
Ka gani?
Kuma Dr. Fuad, Ghana fa da wuya ka yi ka wuni ka earn more than $5 ɗin nan.
That's it. Ka gani, shi yasa ka imagine kuɗin gas
The whole aikin da ka yi fa ba ka yi ka raise wannan kuɗi, kai samun ka na inda yake, kuma komi na ta karuwa. Wallahi yanzu haka Ghanaians ba su su afford 3 square meal a day, wallahi.
That's serious.
Average Ghanaian bai ya afford. Akwai abin da ake yi yanzu, in ka ci abinci da baka ci da sauri, za ka bar cikinka da yunwa har wurin ƙarfe 10, wai kana beat time. Eh, Dr. Fuad, it's not easy.
Wow.
It's not easy. It's not easy.
Ni wana jin kama ya kamata ka jira ka dan ka buga wuraren ƙarfe 10.
In kai wasa ka ci da sauri, to jikinka ya yi jiki, ya ka ji jiki. Sai ka beat time, ka jira ka bar cikinka da yunwa zuwa 10 to 11 tukunna ka ci. To lokacin ka ci na safe da na rana kenan. Sai ka kuma jira sai dare. Wallahi abin kaman mutum yayi kwalla ne, Dr. Fuad. Wallahi Ghanaians muna shan wahala. Kuma ga school, in kana da yara uku, kana da yara huɗu, daily zaka ta biya. Yawancin mummunan daily ake biya. Saboda yawanci masu zuwa kasuwa ne da sauransu, ba termly fees suke biya ba. So kana da yara uku, yara huɗu, kai, it's not easy. Lorry fare yanzu, the least fare da zaka hau, komin rashin nisan wuri, 2 cedis ne. Ko nan da nan zaka hau rickshaw, 2 Ghana cedis. Wallahi Dr. Fuad, it is too much, it is too much. Wallahi masu kuɗi ma na kuka, shi ka san ba kyau. Saboda duk in dai kuɗin nan sidin ne kake da shi, wallahi bai da wani value yanzu. Kowa na kuka.
A Abin da ke da disturbing ne, a wayanda ke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Sadiq yana join mu from base daga Ghana.
Kowa na kuka.
Kaga abin da ke da ban takaici ne shine kaga wannan kuɗaɗen African ga ya lose respect. Domin kafin kuɗin ka ya samu respect, ya kamata investors suna da confidence cikin wato economy ka, domin su za su so da kuɗin su, su doki nauyin nakan nan. Amma ka duba yanzu ga wannan Ghana cedi, dala ɗaya she baka wato cedi kusan 15. Kaga ya kuma ba washi kawai ne masalan ba. Kaga inda kamar economy na da ƙarfi ne, waɗanda suke ba da rancen da kuma investors ba su tsoro su yi gudu suna sake wannan kuɗin nan, domin suna sake wani suna kama dollars nan ne. In ka gan aka sake kuɗin ka, shi aka kama US dollars nan, shi ka kamar dalan ya hau, nakan ya faɗi. To alama ne kamar ba su yarda da economy nan ba. To nan kaga ga shi kuma government sai ka tashi ka ce za ka je ka nemo bashi ka zo ka yi wato fama wanga matsalolin nan. To yanzu kaga wa'annan investors nan, tunanin su abin da yasa suke sake sidin nan, suna kallon shi kaman in dai kai baka da kuɗi aje, za ka je ka kawo rance ka zo ka yi ƙoƙari ka magance abin nan, da wani kuɗi za ka biya mu? Ka gane ko? Domin yanzu ga as an investor nan, ya kamata government ka biya ni, sannan ka biya kuma creditors nan da za ka karɓi loan nan. Kaga matsalan nan. To cikin su ɗaya akwai chances ka default, either ka kasa biyan wancan nan ko ka kasa biyan na wannan. To shine inda Ghana ta sinti kanta ciki. Ka gane, wani abu ne da yake yana da very critical, yana da wuya. Shi yasa ka lura shi President Nana Akufo-Addo shekaran jiya da ya magana ya ce wai za a rage kuɗaɗen ministoci da sauransu domin a yi aiki da wannan kuɗin nan. To kaga wannan nan, wannan kuɗaɗen da ya ce za a rage nan, usually na investors na su suke kama wannan ɓangaren nawo da kuɗin su ake yi. Ka gane? Amma yanzu ga suna guduwa, suna tsoron economy na yanda yake na, which is very tough. Ya yi ma government wuya ya san da zai balance wanga abin ga. Amma muna fata dai su samu way out, ya so mutanen Ghana su samu sauƙi. Shine fatan da muke yi. To amma after all of this, Na'am, yi magana sannan mu tafi. Mu ci gaba. Go ahead.
Ok, Dr. Fuad, na son dan yi magana kan abin da kai yanzu.
Na'am.
Kaga Ghana, yasa kaga na ce ma blame nan mun portioning shi to government nan. Ba su create environment da investors za su samu yarda su zo su invest cikin kasan gaba. One, waɗanda suka yi confidence suka dai zo su try nan. Wallahi in kaga taxes da aka dibiya musu, Dr. Fuad, ba su iyawa. Mutane da yawa na pull out. Karka manta yanzu hakan ganna muke magana, duk da wuyan da mutane ke shiga ciki, gwamnati ya samu mutane yanzu haka a cikin manyan stores mun da ke Idum, babban wurin kasuwancin kuma su kenan. Wa yanzu haka fa na gaya maka, ana zuwa ne mutum ya zo ya zauna da bukun shi, duk abin da za ka sayar yana rubutawa. In ya kare, bayan value added tax da kake biya, akwai wani tax da kuma suka kuma kawo kan kowane kuma. Yasa da su ciki fa abubuwan ke karuwa, ba wai dalan kadai ba ne. So taxes ya yi yawa ma mutane. The taxes are too much, they are unbearable. So shi ma bai yawa, in ya produce dole ya kara wannan kan price and productivity. In bai yaka ba, bai samun kuɗin shi.
To kaga nan
Kusa da su cikin waɗannan kuma taxes nan ba mu ganin abin da ake yi da shi. Ka gani?
Bai
Suka zo suka hijack, suka zo suka hijack mu, suka kawo e-levy. Suka da shi suka je suka yi promises IMF da sauransu, kaman gashi nan Ghanaians mun will da mu ta biyan e-levy, saboda shi shine zai zama mu doke shi kaman collateral da doki a ba su loan. Ka gani? Sai sa sun mai da mu almost like slaves sun su ne. Yanzu kai transaction, kuɗin da ka save, kuɗin da ka save shi ma ana taxing shi. Don mobile money nan yayi kaman kana savings ka ne da dan mu'amalan ka, ko wannan ma ana taxing shi. Muna biyan e-levy almost 2.7% banda percentage da telecommunication networks nan za su cire, su ma suna taxing ka. So it is too much. Ya bari yanzu Ghanaians na circumvent, ana bibbi da yawa an bar wannan. Kuma da shi suka je suka doke, suka yi collateral su karbo manya-manyan loan. Kar ka manta, tun da aka kafa Republican Ghana, presidency da aka yi duka, loanin da suka je suka yi, loanin da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kawai ya karɓi ya ninka nasu, shi kawai wanda shi kadai ya karɓi. So what are they doing with that money? Ba mu gani, ba mu gani wani infrastructure, ba mu ganin shi jikin talaka. Ga komi dai is just, everything is just bad right now. Wallahi muna cikin wani halin da inda a ce kasan Turawa ne ko waje, wallahi da he has stepped aside, da ya resign. Wannan abin da mutumin nan ke yi, inda ba don African people da irin mentality mu ba, wallahi he is supposed to resign. That is the truth. Sun failing mu, sun failing mu, sun failing mu. Ba Ghanaian da yanzu zai iya buga ƙirji, in ba dai shi ma yana ƙarƙashin gwamnati ne 100% yake ci ba, wai zallan kawai supporter bal. Yanzu Ghana kan babu shi, kowa ya gaji. Kowa ya gaji. Duk wanda zaka ga ya fito yana maganan menene, to zaka samu directly kawai yana benefit ne directly, ba zallan a she ya taba yi kaza. Amma in dai common Ghanaian ne duka, wallahi mu duka mun gaji, kowa ya gaji da mutumin nan. That is the reality.
Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuadu Umar, kan wato economic crisis na Ghana. A Ghanaian cedi nan ya drop, ya ranking shi ya samu more losses, ya fi currencies in duniya. 1 US dollars yana baka wato cedi 15, da kuma yana baka kusan 5 ne ko 6. To wannan abin ya girgiza economy na. Sannan kuma kifin da ake sayar shi 8 Ghana cedi, a je kasuwa da ka sai kifi cedi wato 8, yanzu ka sai shi 16, ya more than double. Don wake cewa kamar wai wannan ma lokacin kenan, yanzu kuma ya kai ya triple. To talaka kuma da yawa, kifi kuma sha ce wai in ba kai ka ci nama ba ka ci kifi. To talaka yanzu me zai ci inda bai ya ci kifin ba? Kwai kuma ya tsada.
Ka gani, shi yasa wani situation ne da yake yana da very critical. Wani ya ce wai Umar Faruk Idris ya ce wai Akufo-Addo has to be arrested. Hey, waƙa dai ba san abin da faɗi ba, wai ya kamata kama shi. Sannan kuma ga wani kuma Ibn Yahya ya ce wai Akufo-Addo disappointed our lovely nation Ghana. Wai ya disappoint Ghana. Shi kuma abin da ya rubuta ke na kan Facebook page na Qibla FM. Abdul Hamid Adamu ya ce wai Africa ba za mu ci gaba ba sai mun hada kudinmu ɗaya. Shi kuma wai solution Africa kenan, kuɗi na hada su ɗaya, kowane garin Africa ci wannan kuɗin na. Ba shakka in aka yi wannan abin zai protect currency na da wuya faɗi irin yadda yake faɗuwa kan ga ya yi difficult. Shi yasa shi kuma abin da ya rubuta kenan. Brother Mass Babado ya ce wai babban magana. Shi kuma wai babban magana yanda abin ke drop ne kifi. Yasa in mutum zaka je Ghana visit, in kana maybe within the next few wanga, ya kamata ka san yadda zaka je da kudinka, domin wani na nan kasan zai je visit from America ko someone in Europe ko Asia, akwai kuɗin da yake samu adadi, shi ya gudu ya tafi gida, ya samani kamar ya ishe shi. Ka gane, ya samani ya ishe shi. In ya dawo yanzu da zai kama ya ce zai za ce wata 2, sati 2, shi ga ya gudu, bai yawa. To kaga Na'am, go ahead.
Dr. Fuad.
Brother Sadiq, muna ji, go ahead, muna jin ka.
Eh, wallahi na gaya maka mu da boge sasan mu gana nan muna kiran waɗanda ke Turai boga. Da Boga na iya zo ya yi 2 months, 3 months.
Haka ne.
To wallahi yanzu ko Data.
Ba su dadewa.
Eh, data kade akwai American bogan da ya zo kwanaki. To yana use babban mota ne haka. To yakan dan fita da mu, mun yi one week da shi. Za mu fita mu je mu wannan ya sha mai 100 cedis. Na gaya ma da ya yi na one week.
Ya sake salon ya kama kai.
Ya zo muna tafiya ne, wallahi ya zo bai kai ba, da ya yi niyan zai yi 2 months ne, wallahi bai kai one month bai gudu. Wallahi bai iyawa. Bai iyawa, don yanzu kukan da ake mishi, idan ya cire kuɗi ya baka, sai ka ga kai kuɗin ma bai yi maka komai. Ko 1000 cedis ya ba mutum bai mai komai. It is like shi na ganin shin da yake US ma wanga kuɗi yana yi at least for some time ya yi wani abu da shi, amma gana bai yi.
Bai yi.
A ta datan da yake sai, wallahi ya ce muna subscription da yake yi wurin nan, in yayi 2 gig ga ya yi kai shi, amma mu nan ga saboda yanzu abin ya zama banza, ko 2 gig kai bai kai ka 3 days. Banzan ya zama komai ya yi style. Eh, su ma ana an taxin su, ya bari sun bari services nan duka ya yi su an taxin su. Kwanaki sun zo suna wanga tariffs ne ya musu yawa, su telecommunications. Shi yasa an ka zo nan komi is different, komi is different. Wallahi ko ya za ka yi ka tafi, ka tafi. Ya bari Ghanaians yanzu tafiya, ka duba yanda sallake ruwan ga yake da wahala da menene, amma kowa na so ya tafi saboda economy is too poor. Inda ka zauna bai yi. It's not easy. Ghanaians are suffering, Dr. Fuad.
Kuma waɗanda Ghanaians da suke ƙasar waje kuma, America, Canada, South America, Europe, Asia da Australia, suka ce wai wayansu ya so ma yana kara su biyu domin danginsu daga gida kullum she sun zo sun kakara, sun ce kaman adadin da suke taimaka musu bai san su yanzu fawo.
Ghanaians are suffering. Eh, yanzu bai san su.
Eh, suna Ka gani, shi sa abin ya bari su kuma kana nisa ma ka samu wannan effect da.
Yanzu bai san su. A'a.
Eh, kana
Ko kai yanzu abin na tawa ka. Ko
wanne direct or indirectly ka ya taba ka. Wannan haka nan ne. Aka ga in ya zo wurin abin da kasa take amfani da shi, Africa ba mu da wannan tunani, ba mu da wannan wato readiness mu neutralize situation. Ka gane ku, ba mu da wannan.
Haka ne.
Mu doke shi.
Haka ne.
Ƙasar mu United States of America, da kuɗin mai ya soma hawa bai samun yi stabilize, zai kawo wani rigima. Kagan President Joe Biden, abu kaɗan da ya yi ne, ya shiga cikin national wato reserve, ya ciro millions of barrels of oil, ya kawo shi kan marketing nan right here at home. Ya so ya make up Wani deficit da za mu samu from wanda ke fitowa waje.
Inda ake samu.
Ka gani? To irin wani abin ga kadan, wani effect kankana da hakan ga yana ya tanye mutanen kasa su samu wani period of relief. Amma Africa sai zamana da abin ya samu matsala, komai shi kan ya shut down. Komai shi ya shut down.
Sosai, Dr. Fuad, ka san ƙasashen waje su suna sinkayen nisa fa.
Gaskiya ne.
Mu Ghana wani reserve suke da shi? Ghana ba mu da wani reserves. Ka imagine man da fa muke produce, ba muke tace man ba. Har yanzu ba mu da refineries. So mu mun fitar da crude oil nan, sai mu kai a kawo mana shi da tsada. A ta zallan koko dai wanda har yanzu ba mu yi chocolate kanmu, ba mu yi mu processing shi ya zama Milo. So are we serious as a nation? Ka gani? Akwai commentin da wani ya kawo kan maganan a ci kuɗi gudan ga.
Na'am.
Babban babban point mai kyau ne. Kwanaki su yan West African ga suna ta yaudaran mu wai za a ci eco ko kuɗin da za su kawo, shekara kuma me ke zuwa kansu. Sun yi wanga magana na ji ya kai 5 years.
Ya jima.
Tun 5 years ago suna magana gama.
Kai ya fi ya ya kai shekara 10.
Ka gani?
Ya daɗe.
To amma har yanzu sun kasa materializing saboda selfish interest.
Selfish interest.
So it's not easy. It's not easy.
Ga wani Sunan shi Basaja Jallo from Ghana. Ya ce wai, "Mr. Fuad, Ghana is hot. Tell them the truth." Wai Ghana ya yi zafi, mu faɗi musu gaskiya. To Ghana yake yana jin zafin shi kuma yana ji zafi.
A'a.
To mun buɗe phone lines nan, mun buɗe phone lines.
Ya taba kowa fa.
Kai da kake sauraron mu yanzu nan, in kana da wani magana da zaka faɗi, kai kira ka zo ka faɗi. Maybe kai kuma kana da wani experience, kana cikin abin ka je ka siye kifi, kuɗin ka bai kai adadin ba, ka zo gida ka kawo, ba ka kawo kifin ba, wani kasusuwa ka kawo. Ka gani, maybe ka samu wannan experience, ka kira ka zo ka faɗi. Domin ka gan ka je kasuwa, ka je ka sai kifi, ka zo kuma ka kawo su kasusuwa wurin na aka ce menene, wai kifin yayi tsada, ba ka siyi ba. Ka kira yanzu da mun doki kira ɗaya ko biyu mu ji bakin waɗanda ke sauraro mu da abin da za su faɗi. Shi yasa mun buɗe phone lines na Cable FM, muna jira wannan kiran na. Brother Sadiq, ka ga ni da gaskiya ina da so much to say, ina da abu da yawan da nake son faɗi. Kuma Brother Sadiq, za mu transfer wato line shi domin mu doko wannan kiran ga. Bari mu je mu doko wannan kiran ga, mun transfer shi right away. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salatullah. Wanda yini baban yawa.
Sannu kare dan wa, daga na ke kira?
Ya ni ina kira daga Munich.
Daga Germany.
Eh, bin Yahya.
Welcome to Cable FM.
Daga Munich. Yeah, daga Germany, Munich. Yeah.
Duniya na saurara.
Kana ji, abin ga ina so ka dan bani dama kaɗan yi maka wani magana. Kana ji, abin ga batun President Akufo-Addo yana ban mamaki.
Go ahead.
Don shi nan ba, wallahi da mutum kirki ne. In ka zan wallahi lokacin da shi don na yi abin ga na taɓa yi ne, na taɓa yi campaign making shi. Ni na fito Upper West Region wa. Na taɓa yi campaign making abin gan shi, ina cikin campaign group shi. Da 1998 mun je abin ga Congress, shi da Kufuor da other candidates to contest daga Sunyani. Shi ya lose, a lokacin ya lose, Kufuor ya samu 1000 votes, shi ya samu 600 plus. Amma a lokacin ya saya ya sign 6 billion cedi ya support party nan. Don da yana da farin zuciya kuma abin ga all ministers, former ministers, lokacin Busia regime, lokacin da su baban shi nan aka yi musu coup d'etat, sun je kauye kauye, sun je sun zauna kauyayensu irin ta northern side nan. Shi Akufo-Addo ga President Akufo-Addo shi ya take care of them, shi ke duban su a lokacin. Kowane mugun da former minister, kowane former minister yake, shi Akufo-Addo ke duban su a lokacin ma shi ba bai san ma kamar ya zama president of Ghana, amma shi ke yi mai shi ke duban su. In ka je can shi a lokacin, ina zuwa can su kullum da Accra da Balaka. In ka je wurin, Northerners zalla ke wurin. Shi SSL ya ba da yawa ma ministerial position yanzu.
Kamar example, interior minister ngaka, shi training shi ne interior minister, ka gani? Duka. Amma ya zo ya zauna president, yana ta abubuwan da lokacin yana da kishin Ghana. A lokacin wani ya ce wai Akufo-Addo ya zo in ya samu abin ga shugabancin Ghana ya fuck up, wallahi ban yarda sam. Sai ya zo into Ghana abin ga kuma tanye da ya tanye Ghana a lokacin ma shi ba shi ne shugaban Ghana ma. Kuma in ka duba lokacin Kufuor regime, shi yayi ne. In ka duba sector shi nan, is the sector shi nan is the best ministry among the sectors. An sani kenan? Ka gani, amma ya zo into abin ga nan na duban kaman abin ga ministers nan da waɗanda ba su tanye shi ne.
To wasu sun ce wai sauka, wai resign. Me za ka gama wannan mutane ne?
Eh, abin ga saukan nan dai, in an ce wai ya sauka saboda jin jikin nan yayi yawa. Jin jikin nan yayi yawa.
Kana goyon bayan wannan kiran nan ya saukan? Kana support wannan?
No, abin ga ni dai gaskiya dai ban support a yi me ya sauka. Ban support ya sauka don a yi me zanga-zanga dai gaskiya dai wallahi ban ni nan baya zanga-zanga. Zanga-zanga yana ƙona gari, bai da kyau. A ta sandu sandu da shi kawai. Lokacin shi ya kai ya sauka. Wanda za su zo sai su zo. Kuma ana ji, ka san abin da ya sa ma jin jikin nan ma ya yi yawa. NPP suna da wani policy cikin party nan. Policy nan na bari mutane na gajiya don lokacin da suke contest presidential candidate cikin party nan. Ai muna we are in democratic era. Ba kowa ya yi mai kowa ya support wanda yake so cikin party nan. Amma a lokacin in ka support na one, in wai ya ci zaɓe a lokacin, sai wani ya ce wai in sun cin Allah ya suka zo into power, sai in kana neman wani tanye, in ka je abin ga, in ka je wurin wan, sai ce o lokacin da suke neman, suke yi mai suke contest nan, ka support Akufo-Addo. Wanga ya ce wai ka support Alan Cash, wanga ya ce wai ka support abin ga Dr. Aprako. Kana ji, abin da ya samu NDC, NDC ya zo into power, su nasu nan yayi kaman dama dama, don NDC su abin gano suka ci zaɓe sai su manta da komai. Ka gani, to in party supporters in suna jin jiki, what about the citizens? Party supporters suke samu kuɗi no, sai sauran nan suna yi me, suna tanye su kaɗan kaɗan kaɗan, kamar irin NDC. Haka NDC ke yi. Sun abin suna buɗe minister nan, supporters su nan kawai, sai ku ya ka shiga ko wani minister kan neme wani abu. So lokacin NDC nan kagan kaman Ghana yana akwai sauƙi, yana sauƙi kaɗan. Amma NPP ya zo into power, ka gan kamar don supporters su nan ma da kanshi sun fi kowa jin jiki.
Mun gode maka dan wa da ya kiran ga daga Germany. Wai daga Ghana yanzu ga supporters in NPP na wasu fi kowa jin jiki. Wai zamanin NDC abin ya yi gwama kaɗan, wai gara wannan lokacin da. Brother Sadiq, kagan wanda yake daga Germany, wai da supporters in NPP da kansu wasu ke jin jiki ya fi kowa. Shi yasa waɗanda suka fito demonstration na, ka ce mini kaman mutane NPP da yawa suna cikin wannan demonstration na, ko dai a yan opposition party nan kawai ne suka fito suke wannan kare-karen nan?
Kwarai da gaske, yan NPP ma sun fi yawa. Abin da ya sa ka ga na ce haka, kaga akwai lokacin da na yi maka maganan yadda siyasan Ghana yake. Kaga akan yawancinsu NPP ne, yan Akanin nan shine Asanti da sauransu. In ka zuba mu nan Kumasi, Accra, Kejetia Market da ke Kumasi ga yawanci su ke wurin nan. Kuma yawanci wallahi taxes kuma an zo suna gina wani sabon kasuwa, wallahi an sallame su, an kori mutane da yawa wanda wurin dan suke dan jujjuyawa suna samun abun da za su ci su sha. Yawancin su kuma NPP ne. Da yawansu yanzu ba su da aikin yi, sun fi kowa shan wahala. Wallahi sun fi kowa shan wahala yanzu. Shi yasa yanzu zaka samu waɗanda suka fi zagin NPP, supporters NPP, wallahi yanzu sun fi kowa zagin NPP. Supporters NPP sun fi kowa zagin NPP yanzu. Wanda da na gaya maka da yau yau a ce yau za a yi zaɓe, Da she ka sha mamaki, Dr. Fuad. Wallahi da she ka sha mamaki. Ashanti Region da yake stronghold NPP, na tabbatar NPP bai ci.
Wannan
Ghana ba inda NPP ke samun vote kamar Ashanti Region ko?
Gaskiya ne.
A wuri ya wuri. Dr. Fuad, da baka isa ka shiga kasuwa kana zagin NPP cikin mutanen nan ba, amma yanzu wallahi suke zagin shi. Wallahi suke zagin shi. Wallahi. Is yasa ka ga na gaya maka kaman in ka ga wani har yanzu yana wannan maganan nan kawai, I don't know how to say, kaman yana bakin abin sosai ne.
Cina cina ku amma yana samun rabon shi.
Yau yawa, amma dai ba wannan ba dai, Ghanaians are suffering irrespective of party A ko party B. Ghanaians na shan wahala.
Ai duk duniya Duk duniyan kana so ka fahimce condition kasa, kar ka tambaye wani minister ko wani cabinet member, ka tambaye yan kasuwa da ordinary Su za su gaya maka yadda gari yake.
Kowa na shan wahala. Tambaye common people.
Shi yasa an ka ga wani Na'am, muna ji.
Yanzu Ghana. Ghana na gaya maka ba wanda za ka tare shi kan hanya, in survey ma za ka conduct, ya ce maka komi na tafiya domin normal. It is impossible. Ni na gaya maka, Dr. Fuad.
Ga wani ya ta rubuto wani comment yanzu nan, wai sunanta Fauziya, ta ce wai kuna play politics ne da kai take, wai domin in kuka zo kun yi the same thing, ku kuma always one thing after another, amma you're all the same. To wanga problem da ake ciki nan duka matsalolin ga mu doke shi kamar jayin zabe, NDC sun doki government da sun doki presidency, sun doki parliament, sun doki bodies da yake ka bukace ka govern, sun yi su turn things na around, su bari Ghana ya komo back on track, ko dai a za su zo su yi wani abu ne kawai su kuma na siyasan su?
A kaga Dr. Fuad, on a neutral ground, ba politics muke play ba, muna faɗin abin da ke faruwa kasa ne. A kaga Ghanaian sai mun doke shi, mu mun doke shi kaman NDC ya failing mu. Ka gani da fake promises da NPP suka ta bamu, suka ta muna maganan economy, suka ta muna maganan, akwai word da Akufo-Addo yake use, ya sika so ya bre, muna zaune kan kuɗi amma muna shan wahala. Wan duka sloganin da suka ta yawo da shi ma mutane, mu duka muka fito en masse, Ghanaians sun fito whole wanga Akufo-Addo naturally shi mutane ba su son shi yawanci, especially mun da muke zongo communities da wani abu. Amma wallahi lokacin saboda ana gani ana shan wahala lokacin shi John Dramani Mahama da kuma Dumsor, aka fito en masse aka vote ma mutumin ga. First 4 years, I will say bai yi too bad ba, amma second 4 years da mutumin ga ya hawun nan, kai, wallahi it is too much.
Kana gan kamar Wanga abin nan da Ghana ke face wannan, shi za a tuna da shi, shi zai zama legacy shi kaman wani abu.
Mu dai ba mu san.
Kana gan shi zai zama za a tuna da shi President Akufo-Addo, ko akwai wasu abubuwan da yake yayi da shi za a judge shi da shi?
President Akufo-Addo yanzu haka, ka san dama mutane ending kashe da ending nan shi ke justify aikin da kai.
Gaskiya ne.
Aha. Amma yanda mutane suka shiga, ni nan iya proudly speaking, Ghana ba mu taba face economic crisis kamar yanzu ba. Wallahi kuma ya ajiye ma kanshi da partin shi mummunan legacy. Wallahi ya ajiye ma NPP mummunan legacy. Saboda da NPP ana zaton yawanci ko ba su komi, at least kowa na dan samu ya dan, in ka duba lokacin John Agyekum Kufuor, at least dai ya ease wasu abubuwa, ya stabilize wasu abubuwa. Su kuma NDC dama yawanci infrastructure ake ganin suna ƙoƙari. Ina dai baka point of view mu Ghanaians ne da yadda muke gani. To yanzu ya kai time da shi ne ba infrastructure, economy is too poor, ba kuɗi, taxes ya yi yawa. Ghanaians are just like yanzu ba mu da alkibla, kuma ba wani abin da yake fitowa ya faɗi da zai ba mu confidence kaman an yayi gyara. Kaka manta kwanakin ga ya fito zai yi maganan state of the economy, ka zo kaga bogus figures da yake bayewa da wasu maganganun da yake yi.
Yana muna kuma ma shakiyanci ne ko izgilanci. Akwai word da ya use kwanan ga yana trend, wai "Money hates noise." Sika mpɛ dede, kudi bai son kuwa. Ka gani, it's like yana kuma muna, I don't know, excuse me, kamar yana kuma muna shakiyanci ne. Ka gani, kun kasa solve abin ga, kuna ta bamu matsala. Instead of ka zo ka muna ma wani maganan da hankalinmu zai bamu kaman gaba akwai haske, to wallahi ba alama. Ba alama. Bai yi cikin maganan da ya yi ba abin da ya tackle. Iya maganan da ya zo ya yi, wai yanzu ba mu productivity mu ya yi poor, ba mu iya mu produce abubuwa. To yanzu laifin wane ne? Mutane nawa ke aiki? Mutane ba su biyan taxes. Mutane nawa ke aiki Ghana? Nawa kake samu, nawa za ka biya tax? Ka gani, komai ana so a tax. Mutane kuma ba su da aiki. Farmers da suke neman loans, kananan loans da za su doki su boost aikinsu, duk an hana su. Don wani collateral shi talaka ne, peasant ne, bai da komai. Amma kaga like there is nothing in the government ke yi to support the youth ko ya kawo employment ko wani abin da zai sa ka samu walwala, kuma komi kuma na karuwa. So I totally disagree with mumanin nan. Though ban ce politicians angels ba ne, amma akwai gwamma. Wallahi gwamma lokacin John Dramani Mahama da yanzu, kuma she will agree with us.
Amma wasu sun ce kaman, wato Brother Sadiq, in ka ce kana compare lokacin ga da President Akufo-Addo yake cikin da kuma na zamani John Dramani Mahama, sun ce maka kaman lokacin Mahama bai face wani abu da ya shi COVID ba, ba wani irin wanga crisis da yake supply chain problems na duniya. Shi yasa in ka ce lokacin nan bai samu irin wanga difficulties yana manage affairs, economic affairs na Ghana ba, sun ce maka ba apple for apple ba ne. Me za ka gaya ma wannan mutane na? Eh, yi bayani.
Abin da zan gaya mu wannan mutane, kaga ba da COVID ya zo ba Ghana kada ya affect ba. Mu Ghana ma muna cikin wayan da COVID ya least affect mu.
Eh, ya spare mu.
Akwai countries da COVID ya wangan su sosai. At the end of the day ba su cikin shoes da muke ga. Babban problem ya sa kaga na yaba Kufuor, saboda kar ya zama da kaman ina dai support wani government ne. Aha, ni ban da wani party da nake affiliated to da zan ce party da nake support ko wani abu. Amma reality ground sun shine, kaga lokacin da da su hau, irin bakin da suka yi da irin promises da suka yi, wannan kadai ya ishe Ghanaians su gane kaman they were just like sun ta trumpeting dai ne don su samu power. Yanzu da abin ga ya zo, reality ya dawn musu, da suka zo suka karbi power, kaga fakewa da suke yi yanzu, ko Europe da su suke close, suke share border da Ukraine da sauransu, ba wanda ke karan da Ghana muke yin ga. Amma yanzu haka akwai waɗanda suke son su ga hada wanga abu da wai wanda ake yi Ukraine. Dr. Fuad, can you imagine?
Eh, yana da wuya ka make
As a serious government, kuma as an African country, ka duba land da muke da shi. Me suka yi? 6 years kenan. Me suka yi da suka boost production da za mu mu ma mu feed kanmu, mu yi wani abu? Kaga aikin ka ne, kai ka fail ne, shi zai kawo wani repercussions nan ya hauka. Ban sani ba ko ka understand abin da nake nufi.
Na gane, na gane.
Ka fail as a government, ka yi wasu abubuwan da ya ci a ce ka yi, to dole ne consequences nan ya zo ya hauka. Ba ka kai komi kuma. Aha, to yanda lokacin da suke opposition suke su gano ai kaza da government yayi kaza, da suka zo sun implement wayannan abubuwa, da ba mu cikin matsalan da muke cikin ga.
A ce sa ba abin da
So at the end of the day,
matsala bashi. In mutum ya gani, in aka samu irin wannan crisis, shi zamana kana cikin bashi, shi masuwa kuma ya zo, ko cikin rayuwanka ma ne, personal life ka, kana cikin bashi, shi masuwa kuma ya kama ka lokacin nan, wato wuka guda biyu ne fa, ina fito wani left and right. Shi ne abin da Ghana take face wanga. To muna dai hope dai kaman shi shugaban kasa ya samu ya yi abin da ya kamata ya yi. Amma yanzu ga options da yake da shi ba su da yawa, domin muka duba akwai loan da zai je karbi wurin IMF, ya shi karbi Wato International Monetary wato Funding da za shi karɓi kuɗi wurin nan. So wurin kuma Ghana sa tafi wurin nan many many times. Ka gani, za ta karɓi kuɗin nan.
Dr. Fuad, Dr. Fuad, suna Suna wangan future mu ne o.
Na'am.
Future mu kawai suke sell. How many times za mu samu bailout daga IMF? How many times? How many times ne ba a je IMF ba? Kamar yadda na gaya maka, bashin da fa suka ci, za a gama kuɗin da previous government nan duka suka karɓi, kuɗin da Akufo Addo ya karɓi ya fi nasu yawa. Na dai manta figure ne, a na duba maka. Kuɗin da Akufo Addo ya karɓi, in aka hada from Jerry John Rawlings tun 92 da aka fara voting, tun Jerry John Rawlings har kan shi John Mahama, kuɗin da suka karɓi duka, partin gan da suka zo 6 years sun ga sun karɓi kuɗin da ya fi wannan yawa. But what is there to show? Me suka yi? Bash.
A'a, ba ka ce wai kuɗin na yana nan bai sun kara ne, ba ka ji an faɗi ba. Kuɗin yana nan bai son kara ne, sai kan kana ta mai wannan kuɗin yake me aka yi, wai ya ga maka kuɗi bai son kara. Na'am.
Dr. Fuad, muna jin yunwa, kar mu yi kara.
A kuɗi ku ya kuya ma wai kuɗin shugaban kasa ga muku kuɗin bai son kara.
Eh to.
Ka gani.
Kaga zagin mu yayi ma, zagin mu kenan yayi Dr. Fuad. Kenan shi yanzu shi yana wasa cikin kuɗi, mu muna kara, kuɗi bai son kara, abin da yake nuna mu.
Kibla FM.
Allah iya muna.
Muna hope dai abin ya stabilize ni talakawa da ordinary Ghanaians.
In yana da In yana da wani shame kanan, in yana da wani shame kadan ma, he has to resign.
Batun su ya dame ni.
That is the truth.
Amma wannan kasan Long shot ne, bai ba inda za shi.
Ya ce resign ne. Bai yi, bai yi.
Ba inda za shi.
Africans ba su yi, Africans ba su yi, ba su da wannan ana.
Brother, Max Babari.
Ba su da wannan ana. Amma inda yana da wani ana ko kaɗan ne, wallahi they have to resign. Sun fail mu woefully, da shi da vice president, especially vice president, yanda yake ta cika muna baki lokacin da cedi ya fara hawa kaɗan da suke opposition, ya zo yana magana if da menene da abin ga ya expose ka kenan, yana gwada ba handle cedin da kyau, shi yasa zo ka duba yanzu you are on power, what have you to say again? Baka da abin da zaka faɗi. Arrest dollar mu gani.
Don an ba da saƙon baka.
Cika baki su sun arrest dollar.
An ba da saƙon baka, brother Max Babari, wai kuɗi bai son kuwa. Ban gaya maka kuɗi bai son kuwa. Ka gane ko? Shi yasa abin da saƙon kenan. Amma wannan kaman kai akan ga as a business person da kuma wanda yake kana run wani institution na taimakan the future of the nation, which is yara kenan, kuna taimakan su da ilimi da sauransu. Ka yi magana ka ce a expenses da kuke yi ta wurin abin da yake ana feed yara da sauransu duka ya hau. Kaga wanga abin ya shiga classroom kenan, ya je cikin classroom, an samu kuma wasu da yake ba su zuwa karatu domin iyayen ba su su biya. Ka gani ko? Sai sa irin wanga situation ga ya affect mutane daban-daban.
Wannan kan tabbas.
Wani kuma na nan yanzu ga yana cikin wato manomi ne, yana noma, shi kuma yanzu ga ya kasa mai zai shuka, domin inda yake samun supplies shi duka ya hau, bai afford. In ya kuma ya noman kuma locally ba su yi nashi, sha ji a sai na wani daban. Amma ko da yake wannan ɓangaren nan ban san abin da zan faɗi ba, abin na ban mamaki yanda ba promote wato local Production mu, producing mu kuma locally, kuma ba wani chemicals cikin, ba wasu abubuwan naka nan duka, ka gani.
Local production.
Amma sai ka gan kaman ana wasa da iri wannan wangan.
Ya yi
Kuma ka sabin ban mamaki, Brother Sadiq.
Haka ne.
Shine kaga cikin America mun ga an mutum in ka tafi shago, organic food nan shi ya fi sadau, shi kuma aka fi so.
Dr. Fuad.
To ka gani, shi ne kuma ke da yawa daga Africa, kuma wasu ba su girmama shi.
Kuma ba mu use.
Ka gani, ana rena shi, amma shi kuwa ne duniya ake respect.
Haka ne.
In za ka sai ni ya kan ga kamar misali, ni zan sai banana cikin American ga ban cin kowane banana fa, sai dai ya zama organic. Ka gani, amma ni ya kamata in je in duba tagging na in make sure kuma organic ne. Amma daga Ghana ko Nigeria ko ni cikin Africa, in ka gan banana na almost 90% su organic ne kuma locally, amma ba su. Ka gani, Ce duka yana cikin abin, domin kagan in aka fara promote wannan organic da an support local wato production na.
Tabbas.
An support.
Tabbas, ka zo inda nake, ka zo ka yi magana da nake so kuma na ji daɗi. Kaga government fa, government has a big role to play cikin komi. Akwai inda industries in Ghana suka dan yi ƙoƙari, misali da suka promote local taste. In ka je music industry da movie industry, wani lokaci kaga da can kowa ga hip hop kada yake yi, amma waɗanda da suka yi abubuwan su da kyau, yanzu za ka samu Ghanaians taste su ya sake ya zo local. To the same thing, duk serious government, kai kana find ways da za ka promote abubuwan da muke yin shi local. Kamar yadda muka yi maganan nan, duka na cikin abin da ke kawo inflation. In komi ana import ne, komi. Yanzu hakan ga Ghana muna zuwa mu import fa tomatoes daga Burkina Faso, muna zuwa muna import albasa daga Niger, wanda landin su bai kusan namu ba, saboda su suna da desert ne yawanci, amma muna zuwa mu kawo onion wurin. So what is wrong with us? What is wrong with us? Me kuma gwamnati ke yi kai?
Me ke samun ku?
In what way? In what way government ya promote? Ka gani? So these things nan duka, at the end of the day, common toothpick muna zuwa mu import ne, ba mu yin komi. Dole kayan mu ta samu matsala. Yanzu ya yi wuya da United States of America ko China a ce akwai wani abin da ake yi na duniyan da su ba su yin nasu, ya yi wuya. Ce sa bai taba yi ka samu currency su ya devalue. It will never be possible. Ko da yaushe iya abin da dai citizens su za su use, they will make sure, sai dai abin nan it is impossible a samu garin. Amma in dai ya yi possible a samu garin na, wallahi sun produce.
Saura muna mintuna guda 2, 2 minutes mu gama wannan tattaunawa ga. Cikin minti 1, wani me kake gan ya kamata gwamnati ya yi ya su the next 2 years da ya saura musu na su kawo sauƙi ma mutanen Ghana, cikin minti 1?
Na'am, abinda zan ce gwamnati ya yi, one shine kamar yadda muka yi magana, ya make sure local production in Ghana an boostin shi. An boost local production in Ghana, wanda almost abubuwan da muke need, especially in terms of agriculture da dai goods da mu muke yi, we are wanga da shi, mun yi enough da shi. Abubuwan da za mu ta import kawai ya zama da abubuwan da dai Ghana bai taba yi mu samu ne. Wallahi muka yi haka, mun samu sauƙi rayuwa. Kuma a promote noma. Yawanci abinci in yayi tsada, rashin abincin ne ke sa abinci yayi tsada, saboda yanzu za ka je ka kawo ne garuruwan da ka ce ana kawowa ana fada. So dole dole ne wanda zai da ka samu ya kawo ya maka tsada da sauransu da wasu abubuwa. Kuma ba komi ne da mu rely kan foreign ba, tunda yanzu Ghana almost komi na depend kan abin da yanda dollar ya sake. That means we import too much. So question mark nan duka wurin ne yake, Dr. Fuad. Importing mun yayi too much. Bai ci a ce prices wani wasu abubuwa ya samu relationship da dollar ba. That is the truth. Akwai abubuwan da mu muke yi mu yi a bashi local pricing shi, no, ba lalle lalle. Amma kana kawowa daga waje, dole shi da dollar daka wangan shi. Amma kai ke yi, you don't have anything to do with the dollar again. Aha, kuma kayanka da more kana samu kana export, the more mutane na need kudinka. Suna transaction, the more yana bashi value. Yeah, so that is just my basic advice da ni zan iya ba gwamnatin Ghana.
Gabanin
kuma su bari hankalinsu ya koma.
Beautiful. Gabanin musallama, bari mu ba wannan kiran ga one minute ya yi magana sannan musallama yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Shafat. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, welcome to Qibla FM. Fata alkhairi, duniya kuma na sauraron ka.
Masha Allah, na mikar da gaisuwa na a zuwa gare ku da jama'a masu sauraren mu a duniya baki ɗaya.
Thank you.
Barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
Masha Allah, a gurguje waton Sheikh Fuad, na so dai na samu Ko da yake na ji labarin yau akwai dan tattaunawa, to amma ban shigo da ba.
Na'am.
Abin da ke tsakana ni, wato Sheikh Fuad, shugabanninmu na Afirka, Afirka baki ɗaya, ya kamata kowane single person inda kake duka, ka yi ta ƙoƙari kana yi musu addu'a. Muna rokan musu Allah, Allah ya change muna kwakwalwansu, ya sake muna kwakwalwansu. Shugabannin nan duka baki ɗaya.
Shehu, Shehu, wanga shugabannin Afirka ga sun ci kusan 80 years, 90 years, yau sai dai sake kuma. Ai, ka gani inda suka kai ga sun tattafa. Na'am.
Ya saku.
Allah sa.
Saboda abin da ya sa na ce mu yi ta addu'a Allah ya sake muna kwakwalwansu. Wato in ka lura abin da ke tafiya Europe, abin da ke tafiya Asia, abin da ke tafiya United States of America, abin da ke tafiya duniya banda Afirka. Wani abu ne daban. In ka waiwayo back to Africa, she ka samu kuma wani abu ne daban, kamar mu ba mu cikin ma world nan ne. Abin da ya sa na ce mu roki Allah ya sake muna kwakwalwansu kenan. Saboda abin na da ban mamaki, Sheikh Fuad. Abu ne wanda yake mutum na tucar da kanshi, amma kuma bai san kanshi yake tuca ba. Ka san wanga abu ne wanda yake yana ni da addu'a.
Sosai.
Don in ka duba tafiyan economic mu na Africa, especially Ghana. Ghana ina jin inda ce akwai wani number da yake yana bayan zero, Shehu Fuad, da na ba kanmu zero ba wannan number. Ban san wani number ko akwai wani number dai ban san shi ba, amma inda na san shi da na faɗi, mu muna wannan number. Muna bayan zero.
Sai ka sa negative 1, negative 2, ka shiga kenan, domin shi gara zero nan. Domin ka gan kana zero nan ba bashi kanka kenan, ka shiga negative nan bashi na kanka. There's a negative 1, 2,000.
To shi dai muna negative 100 million. Muna negative 100 million.
Ya salam.
Wallahi Sheikh Fuad, abin muna da ban tausayi. Ghana muna da ban tausayi. Sheikh Fuad, in ka duba abin da ke tafiya cikin Ghana, kwanan ga na fito na ziyarci wani abin nan na zo. Wato abin da na gani na sinkaya yake tafiya cikin kasan nan ba kyau. In dai haka zai ci gaba yana tafiya zuwa gaba, na san mutane sun fara tattara baginsu da jama'ansu suna barin kasan kadan-kadan. Yau in ka duba side ɗin kaman abinci, wannan bawan Allah da ke magana kan side ɗin wato abinci da yake abu ne wanda yake ya kamata ya zama common. Kowa ya iya ya ciyar da iyalan shi. Amma yana gagaran mutane 80% cikin Ghana. She da taimakon wani, she da taimakon wani, she da taimakon wani. Me yasa haka? Yau Allah ya ba mu kasa da yake cikin Ghana, ko ina ka doki siro, masara ne, wake ne, menene, in dai ka tone rami ka sa ka rufe ka zuba mishi ruwa, ya siro.
Gaskiya ne.
Me yasa ba mu taimakon kanmu da kanmu? Leaders mu kuma waɗanda yake za su taimaka ma bayin Allah, waɗanda suke kasa da yake ba su da komi na kansu, su kuma suka fi kowa lalaci. Yau in ka duba ruwan da gulbin da ke kwancin ga, Allah ya ba mu gulbi na teku. Ships da ke zuwa da kaya cikin American, Europe, Asia, ko ina su zo su land Ghana. Ruwan Allah ne, ba ruwan Nana Akufo-Addo ba ne, ba ruwan wani ba ne. Su ships ga duka kuma ships ƙasashen waje ne da suke shigo muna. Hatta gidajen da an ka gina, offices din kuke zaune ciki, kuke karɓan tuca da zalunci na mutane na cin amana, Turawa suka gina. To yau Maimakon ka saukake ma kanka, wanda zai fita waje ya tattalo abin da talakawa cikin kasanka za su yi amfani da shi, ka sauwake musu, a yi duty nan lowest term. A saye kayan nan a ba talakawa lowest term, kowa ya ji sanyi. Me yasa ba mu iya mu yi haka? Selfishness. Mutum guda shi ya amince ya tuci mutane miliyon ya sa cikin algifun shi, amma she ya manta kan shi yake tuca. Don yau talakan da zai sai ko zai yi amfani da abin da za a shigo da shin nan, la'alla ya shafi waninka. Kai wanda ke tattara wa'anga kuɗi duka, kai kada ka je ka bar na tashin ga. Wanga gwamnati da muke da shi yanzu, gwamnati ne wanda yake ba mu san irin abin da za mu faɗi mishi ba. Don abin da ke tafiya cikin Ghana duka bai iya ya ce muna bai san abin da ke tafiya kenan ba. Ya sani. Kai ka tattara ministers, kai ka tattara parliamentarians, kai ka tattara assemblymen, kai ka tattara wane ne, kowa kuma kai ne itacen da yake ka wasa rese. Wa'annan resun nan kuma duka kai ne itacen, ka san abin da suke feed. Shi yasa abin da ke tafiya cikin Ghana, gwamnati ya yi guntu ya ce wai bai sani ba. Ya sani. To tun da ka sani, kai shugaban kasa, kai ke mallakan Ghana, me ya kamata ka yi? In kana da labarin portun Ghana suna tucan mutane, suna karban kuɗi kaza in an ka zo da kwantena kaza, me ya kamata ka yi? Ka working su out, ka working wannan duty na into a lowest term. Abinda za ka kawo da manoma ya yi musu amfani, ka saya sayin daka kowane ministan ka, ka bari ya shugabanci kowane district, a raba musu kayan gona kan sauƙi, su yi noma su ciyar da bayin Allah cikin sauƙi. Kaga rayuwa sauƙi ne, Sheikh Fuad. Amma wa'anga shugabanninmu na Afirka, kai, Allah ya sake muna kwakwalwansu.
Amin, amin, amin. Mun gode maka.
Allah ya sake muna kwakwalwansu kurum.
Mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Daga Spain. Thank you so much the contribution.
Dr. Fuad.
Salamu alaikum. Mun gode. Na'am, muna jinka a Malam Sadiq. Mun gode maka, Shehu daga Spain. Na'am.
Dan maka tambaya ne. Yanzu daga America, ministers ku, za ka iya bani kimanin yawan ministers ku?
Nan ga wato system nan is quite different. Kamar misali, Eh, federal system ne, sai sa an ka ce banda cabinet nan, shi dai ka samu iri wani executive appointee sa hanga, amma an ka zo minister nan da ake sa su.
Federal ne ko? Yanzu Ka imagine Ghana yanzu ministers mu 100 and 120.
No, that's crazy.
Karamin kasa kaman Ghana.
That's crazy. Domin in muka Ah, that's crazy.
Kuma kowa na da kowa na da deputy.
Domin nan Ya fi
Kowa na da deputy. Kowa na shan mai free. Kowa na samun wardrobe allowance.
To ka gani, kagan government ya yi too big, ya kamata su downgrading ko downsize wannan size of government, ya save kuɗi.
Sosai. Kuma duk da wannan abin kuma ba wani amfanin da ake gani. Kuma maganan da dan waye yin shine, yanzu zaka je port saboda kawai a confiscate kayanka. In ka turo abun $100 ne, sai a bilin shi kuma wurin $200. Yawanci sai ga mai shi ya bari. Yanzu zaka siya lori, an ce Turai lori bai da tsada, amma in ka siya lorin ka turo, misali nake baka, wallahi wangan da ke kai yana kai kuma times 3 kuɗin lorin nan.
Duty na.
Sai ka ga mai shi ya dutin ka dai. Yanzu kaya ka sai misali mota $1000, misali dai nake baka, ban ce haka. To in ya zo nan sai ka biya wurin $3000. So at the end of the day, ka je gaba ne ko ka zo baya?
Kai bashi.
Kaga ba amfani. Wani na iya yin yayi lissafi kawai ya ga faɗuwa ne, shi bar shi, shi ga sun zo sun auction tsakanin su sun sai.
Ni abin da zan ga maka ne, Malam Siddiq da masu sauraro, kuɗi bai son kara fawo, bai son kuwa.
Ka gani, ga wani danwa ya rubuta ya ce wai Ghana ya yi zafi, Abokasem. Shi wani ya ce mishi wai ba Ghana kawai ba ne, the whole of Africa, in ji Abdulhamid Adamu. Sa'an nan kuma ga wani kuma comment nan, MTJ Sakib ya ce wai masha Allah, Sheikh Fuad. To ga wai with all due respect, in ji Dr. Hassan Balagan, ya ce wai with all due respect, Mr. Fuad, they can't do nothing. Sika no ashe. Abin da shi kuma rubuta kenan, wa abin da ba abin da za su yi. Eh, shi kuma abin da farke na. To mu dai muna fata dai su figure out a way out, domin in aka zo election 2024, kaga suna da 2 years, shekara 2 saura musu su turn wannan page nan, to turn things around. Ka gani, in ba haka ba, mutanen kasa sun gamu da su at the ballot boxes. Sa'annan kuma in suka ce ba fault su ba ne, ya kamata su samu yadda za su explain ma mutane su fahimci, domin mu experience na da yana nan. Ka je ka sai kifi, kifin da kake saye shi last year 8 Ghana cedi, a ce maka 16 Ghana cedi yanzu. She Brother Siddiq ya ce wai yanzu ma ya triple. Wai wannan matan nan turanan da ta yi magana daga Al Jazeera nan, kuɗi ya triple. Ke za yanzu Karuwa yake yi.
kullum karuwa yake.
Shi da fara doka wasu alkama ana jijjikawa a yi ya suna abin da ake sa cikin koko nan, in za a sha koko, wani balls nan, gulaji. Gulaji ko?
A gulaji
na. Gulaji. Sha ta a son sa gulaji cikin miya kenan, domin da kuɗi kifi yadda kai ga baya
fo. Dr. Fato. Tunda sun ce muna kuɗi bai son kara, mu ma 2024 ba su gyara ba. Zaɓen mu ma bai son karya.
To ka gani, democracy kenan. Mun gode maka ƙwarai, Brother Siddiq, mun gode maka, thanks for coming. Muna hope ka join mu kuma another time mu have wani discussion. Muna ce maka salam.
Insha Allah, Dr. Fuad, wa alaikum salam.
Awesome, dan wa ya zo ya join mu, mu have a discussion sosai. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, website mu shine kiblafm.com. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.